Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Jama'a barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da hare-haren da aka kai a ƙarshen mako a Arewa maso gabashin Najeriya, wanda rahotanni ke cewa an kashe sojoji da fararen hula. Birnin Beijing ya ba da rahoton sabbin mutanen da suka kamu da cutar corona bayan kusan watanni 2 ba cutar a birnin. Za mu ga yadda 'yan aikin gida a Brazil ke faɗi tashin biya wa kansu buƙatun rayuwa bayan annobar corona ta sa sun rasa ayyukansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da hare-haren da aka kai a ƙarshen mako a Arewa maso gabashin Najeriya, inda wasu rahotanni ma ke cewa an kashe sojoji kimanin 20 da farar hula fiye da 40. Rundunar sojan Najeriya dai bata bayar da alƙalman mutanen da lamarin ya shafa ba, amma ta ce dakaranta sun kashe gwamman mayaƙan Boko Haram. Ga rahoton Isa Khalid daga Abuja.
Wani ƙarin mummunan hari a Arewa maso gabashin Najeriya. Ma'aikatan agaji sun garzaya wajen. Mayakan ƙungiyar ISWAP da ta ɓalle daga ƙungiyar Boko Haram sun bindige mazauna karkara da ke ƙoƙarin tserewa. Wasu daga cikin waɗanda aka rutsa da su ƙananan 'yan kasuwa ne da aka ƙona su ƙurmus a cikin motarsu. Al'ummomin Monguno da Nganzai ne bala'in ya afka masu a wannan karon. An kashe gwamman farar hula da kuma sojoji. Rundunar sojin Najeriya ta ce an kuma kashe masu tada ƙayar baya kimanin 20 a yayin artabu. Garin Monguno dai ya kasance tamkar hedikwatar ƙungiyoyin agaji da ke taimakawa waɗanda rikicin Boko Haram ya shafa a yankin. Galibin waɗanda hare-haren na ƙarshen mako suka shafa dai, waɗanda tun farko rikicin ya raba da muhallansu ne, abin da ya ƙara jefa su cikin ƙunci.
Mutane sun yi ta kansu lokacin da suka ji ƙarar bindigogi. Na ga maharan da yawa yayin da nike gudu. Sun kashe ɗan uwana da kuma mijina.
A kullum hukumomin Najeriya cewa suke yi sun ci galabar masu tada ƙayar bayan. To amma hare-hare na baya-bayan nan na nuni da cewa har yanzu masu tada ƙayar bayan wata babbar barazana ce. Matsalar Boko Haram dai ba ita ce kaɗai barazanar da Najeriya ke fuskanta ta fuskar tsaro ba. Gungu-gungun masu ɗauke da makamai a arewa maso yammacin ƙasar suna ci gaba da kai hare-hare da kuma sace mutane, inda a cikin makonni kalilan da suka gabata kawai sun kashe ɗaruruwan mutane, kuma 'yan Najeriya da dama suna nuna ɓacin ransu kan wannan al'amari. Matsin lamba na ƙaruwa kan gwamnati kan lallai ta ɗauki mataki domin shawo kan matsalar. Haka zalika, a wani sabon rahoto da ta fitar, ƙungiyar 'yan majalisar Birtaniya kan 'yancin addini a ƙasashen duniya da ake kira All Party Parliamentary Group for International Freedom of Religion ta nuna damuwa kan bazuwar rikice-rikice tsakanin al'ummomi a yankin arewa ta tsakiyar Najeriya cikin shekaru 10 da suka gabata. Tana mai ikirarin cewa mabiya addinin Kirista ne lamarin ya fi shafa a wannan yanki. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A bayyanarsa ta farko a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, madigan ƙungiyar 'yan bindigar Sudan wacce ta yaƙi a yankin Darfur a farkon shekarun 2000 ya musanta aikata laifukan yaƙin. Ali Kushayb shine shugaban ƙungiyar Janjaweed, kuma a makon da ya gabata ne ya miƙa wuya a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. An ki ba da belin wata 'yar majalisar dokokin Zimbabwe da ke ɓangaren adawa da kuma wasu masu fafutuka su biyu waɗanda suka ce an sace su a watan da ya gabata bayan da aka zarge su da yi wa 'yan sanda ƙarya. Matan uku sun ce wasu mutane da ba a san ko suwaye ba sun sace su daga wani ofishin 'yan sanda, suka lakaɗa musu duka, sannan suka yi lalata da ɗaya daga cikinsu. Mutanen da suka kamu da cutar corona a duniya sun kusa kaiwa mutum miliyan 8, amma ƙasashe da dama na ɗage matakan daƙile cutar da suka sanya. A faɗin duniyar mutum sama da 430,000 ne suka mutu saboda cutar. Amurka ce dai ƙasar da wannan cuta ta fi yin muni, inda ake da masu cutar sama da mutum miliyan 2 da kuma mace-mace 115,000. Brazil a Latin Amurka ita ce ƙasa ta biyu a yawan masu fama da cutar, inda mutum kusan 43,000 suka mutu.
Sannan Birtaniya ce ƙasa ta uku da cutar ta fi yin muni, inda mutum sama da 41,000 suka mutu. An sake samun sabbin mutanen da suka kamu da cutar a babban birnin China na Beijing bayan kusan watanni 2 ba tare da an samu masu cutar a birnin ba. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce mutum fiye da 100 ne yanzu suka harbu da cutar a Beijing ɗin, kuma dukkaninsu na da alaƙa da wata kasuwa mafi girma a birnin. A nahiyar Afirka kuwa, ƙasashe na ci gaba da mai da hankali akan matakan da aka ɗauka na daƙile yaɗuwar cutar. A Ghana, shugaba Nana Akufo Addo ya sanar da cewa sanya takunkumin rufe fuska a bainar jama'a ya zama wajibi. Mutanen da suka kamu a ƙasar sun kusa mutum 12,000 da kuma mace-mace 54. Sannan a Kenya ta sassauta wata doka mai cike da takaddama da ta nemi iyalai su binne 'yan uwansu da suka mutu daga cutar cikin sa'o'i 48 bayan mutuwarsu. Wannan doka dai ta janyo korafi mai zafi daga jama'a bayan da aka tilasta wa iyalai yin jana'iza da daddare domin gudun kada su haura lokacin da aka ɗeba musu, ba kuma tare da yin la'akari da musabbabin mutuwar ba. Likitoci a Najeriya kuwa sun soma yajin aiki ne game da rashin albashi mai kyau da kuma rashin kayan kariya ga ma'aikatan lafiya. Ƙungiyar likitocin masu neman ƙwarewa ta gwamnati ta ce gwamnatin ta gaza wajen biyan musu bukatunsu. Akwai masu cutar corona da ya fiye da mutum 15,000 a Najeriya, sannan an samu mace-mace fiye da 400. To kamar yadda muka ce tun farko, Brazil ce ƙasa ta biyu a yawan masu fama da cutar corona. Ita ce kuma ƙasar da tafi kowace a duniya ɗaukar 'yan aikin gida. Da yawa daga cikinsu kuma an sallame su daga aiki a lokacin wannan annoba. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Babu wani bambanci mai girma da ya fi tsakanin mai arziki da matalauci a wannan ƙasa mafi rashin daidaito a Latin Amurka. Cutar corona na yaɗuwa cikin hanzari a nan Brazil, to amma waɗannan unguwannin da suke cunkushe ne ta fi shafa. Dama ƙalilan ke da akwai ta bayar da tazara, yayin da kuma mazauna da yawa suka rasa ayyukansu, babu kuma wata hanyar samun nasawa a baka. Rasangela na yin aikin kwana ɗaya ne kawai yanzu a mako. Sauran waɗanda take yi wa aiki sun barta ta tafi saboda suna tsoro, ita ma tana tsoron. Tana buƙatar ci gaba da aiki don kulawa da jikanyarta da kuma 'ya'yanta bakwai, shida daga cikinsu a yanzu ba su da aiki.
Só ajudar assim é ajudando no que eu posso.
Ta ce da wuya samun wadataccen abinci kuma babu yadda za a yi ta iya samarwa kamar yadda take yi a baya. Rasangela da sauran 'yan aikatau 1,000 na cikin jerin da ke jira a wannan gangami na neman tara kuɗin da ake kira da ɗauki mai aikin gida.
Ele tem sido democrático, né?
Cutar tana bin tsarin dimokuraɗiyya ta yadda take shafar mai arziki da talaka. To amma matakai da halayya da kuma rashin manufa sun kasance ba na dimokuraɗiyya ba. An bar mutane suna abin da suka ga dama, kuma waɗanda suke wa aiki sun shaida musu su koma sai bayan matsalar ta wuce. To amma galibin mata suke nemowa a ci, ba su da wata ajiya.
Wasu daga cikin 'ya'yan waɗannan 'yan aikatau sun soma wani yunƙuri na tabbatar da cewar an biya su kuma suna ci gaba da zaman gida.
A Brazil har yanzu muna rayuwa ne a cikin yanayin bauta. Masu aikatau ana kallon su a matsayin marasa 'yanci, abin da ban takaici. Za su iya ɗaukar cutar yayin da suke tafiya zuwa wurin aiki, haka ma iyalansu.
Ma'aikatan da ba su da rijista na bin layi a wajen bankuna don amfana daga taimakon gwamnati, to amma har yanzu miliyoyi ba su karɓi kuɗin ba. Ga kuma waɗanda suka yi sa'a suka kasance da kwantaragi, galibinsu an jingine tasu, don haka mai zai faru?
A lokacin da annobar ta wuce, mai zai faru? 'Yan aikatau ɗin ne dai za su fi wahala. Kowa na magana akan Bolsonaro, to amma wani lokaci ina tunanin anya da gaske bai san abin da yake yi ba? Lamarin ya kasance wata gwagwarmayar siyasa.
Matsalar ta bayyana mummunan halin da ake ciki a Brazil, ba kawai dogara akan miliyoyin ma'aikata da ba su da rijista ba, a'a, har ma da rashin aniya daga mutane da yawa ta su ɗauke su da daraja.
To a fagen wasanni, Novak Djokovic ya zub da hawaye a wata gasa da ya shirya a mahaifarsa Sabiya. Shine wasan tennis na maza na farko da aka gudanar tun lokacin da aka dakatar da wasan saboda corona. Djokovic ya ce tausani ne kama shi ganin dubban mutanen da suka halarci wasan. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da masayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau nake cewa mu kwana lafiya daga nan London.